Nan a musulunci babu hutun kasuwanci sai an kira sallar juma'a. Ko da daddare, ko da asuba, ko da rana, ko da wani lokaci kaga abin siye kawai ka siya. Amma iza qudiya, iza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fasa'u ila zikrillahi wa zarul bay. Iya wa zarul bay kenan alqur'ani. Ba inda Allah ya ce a tsaya ka a siya, ka a siya sai an kira juma'a. Yace fa iza qudiyatis salatu, da an ce assalamu alaikum, zikirin ma ka karasa a hanya, tafi nema. To addinin da ya zuga mutane su tafi nema ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ai kaga bai kamata a samu talauci a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamata a samu talauci, talaucin da zai kasa mutum har ya kai ya kasa ci, babu shi. In ku akwai wanda suka kasa cin, to Allah ya tanadi masu shi, sai ya ce falaqata hamal Aqaba, ko masu arziki ku kutsa cikin kwazazzabai. Wa ma adraka wa ga sanar da kai kwazazzabai, sai ce fakku raqaba, ku shiga kasuwa ku sai bayi ku yanta su. Aw it'amun fi yawmin zi maskaba, ko duk wanda yake jin yunwa ku bashi abinci. Yatiman ne za mu karɓa, au miskinan za mu Taraba. To da ba masu kuɗin Allah ya ɗora musu wannan nauyi, ya ce aje a sai bayi, bawa nawa ake sai da shi? Mutum fa Allah ya ce aje a ta siyan mutane ana ba su yanci, aje kuma duk mai jin yunwa a bashi abinci, duk maraya a kosar da shi. To da akwai masu kuɗin da su yi haka.